Haɗi mai kyau domin matsalar rashin tashin bura, wato gaban namiji ya ƙi tashi, ko kuma mutum sai ya zauna sun yi wasa da matarsa, a lokacin da ya kai ga saduwa sai burar shi ta lanƙwashe ta ƙi tashi, ko dai wata matsalar, da kuma rashin kaurin sperm, wato sperm ya dinga fita daskararre ko kuma tsinkakke. Yawwa, wannan haɗin na maza ne su kaɗai, na ce haɗin namiji ne banda ke mace. Yawwa, saboda akwai sanyin mara, shi yake haifar da wannan matsalar daskarewar maniyyi. Yawwa, ko kuma tsinkewarsa, ko kuma wato siga. Yawwa, ciwon siga shi ma yana haifar da wannan matsalar, don kusan duk matsalar da ake fama kenan. To idan ya kasance kana da wannan matsalar, ga haɗin da ya kamata ka yi. Haɗi ne mai kyau. Ina maimaitawa, uwar gida kada ki sai dai ki wa mai gidanki. Mai gida kai kaɗai za ka yi banda uwar gida. Wannan haɗin mai kyau ne, yana da kyau sosai, idan ka haɗa shi za ka ji daɗin haɗin. Yawwa, ga abin da za a buƙata, abu ne guda biyu. Za a samu rake da ayaba. Rake da ayaba, ruwan rake. Yawwa, ruwan rake, za a samu rake dai wanda kowa yake sha. Yawwa, za a matse shi, wato a tace shi, a yi blending ɗin shi, ruwan shi ya fita. Yawwa, idan ruwan raken nan ya fita, za a samu ayaba a ɓare ta guda ɗaya ko guda biyu. Za a saka ta a cikin wannan ruwan raken. Aƙalla ruwan raken ana so ya kai kofi ɗaya ko ƙarami ko kuma rabin babban kofi. Wanda aka tace kenan. Za a samu ayaba a ɓare ta, a yayyanka ta, a zuba ayaban a ciki, a daddaka. Yawwa, kafin ka saduwa da iyalinka awa ɗaya za ka sha wannan ruwan da ka haɗa. Kafin ka sadu da iyalinka da awa ɗaya za ka sha wannan ruwan da ka haɗa na lemo da ayaba. Za ka shanye, daga bisani za ka sadu da iyalinka bayan aƙalla minti 30 ko 40. Yawwa, za ka ga abin da zai faru. Na ce za ka ga abin da zai faru, mai gida. Wannan haɗin yana da kyau, da Allah ku gwada. Kuma sannan idan kai wannan haɗin na tsawon sati 2, ka dinga kallon fitsarinka na ce idan ka shiga banɗaki, za ka ga abin da zai dinga fita. Wannan daskararren sanyin da ya maƙale maka a mara, wannan maganin shi ne. Yana da ƙarfi haɗin, yana da ƙarfi haɗin, don haka na ce ban da mace, namiji kawai. Wannan danƙararren sanyin da ya danƙare maka a mara, idan ka yi amfani da wannan haɗin za ka gani. Kuma sannan shi wannan haɗin ba wai sai kana da wannan matsalar ba ka dinga yi, za ka ga amfanin shi. Awa ɗaya kafin ka sadu za ka haɗa ruwan rake da ayaba ka dama ka shinga sha. Yana da kyau, mai gida. Na ce yana da kyau. Har kullum taku Hajiya Dr. Zee, wacce kuka fi sani da Zee Harka. Ga duk wani mai buƙatar magungunan Hajiya Dr. Zee, za ku iya tuntuɓar ta akan layin waya ta 081 45 28 95 92. Ina tura da kaya duk inda mutum yake, kuma kaya zai je cikin aminci insha Allah. Maganin ƙanƙancewar gaba, maganin istimna'i, rashin kaurin gaba, rashin daɗewa ana jima'i. Matarka ba ta da sha'awa, ba ta da ƙarfin sha'awa, ba za ka taɓa ta ka ji ruwa ba a jikinta insha Allah. Duk wasu magunguna Hajiya Dr. Zee tana da su. Assalamu alaikum.